Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokacin da 'yan London ta dawo natsuwarta da ta fuskanta abin da yake faruwa a gurin, ta miƙe a tsorace tana neman hanyar guduwa. Hankatama ta tara hanya tana faɗin, "Babu inda za ku je, wallahi tallahi sai kun yi min maganin wannan masifar da kuka jawo min. Ki duba fa ki ga yadda Nabila take cin ɗanyen nama." Ta karasa magana cikin tsananin tashin hankali. 'Yan London ta kalli inda Nabila ke gurfana gaban ragon ta kusa cinye rabinsa. Tsoro ya ƙara shigarta, ta kalli Haladu da Sisi da suke rakuɓa guri guda. Jikinsu sai kirma yake, baki na rawa ta ce, "Me zan gani ne 'yar London?" Hankatama, dama mai kika haifa, wallahi ba zan tsaya ba. Ki sake ni ta kaina. Hankatama ta ce, "Wallahi ba za ki bata ba." 'Yar London ta ce, "Duk ina sauran 'yan bikin? Ko ni kaɗai kika rena da zaki riƙe ni?" Hankatama ta ce, "Duk sun gudu, hatta da 'yan uwana da ƙawayenta sun gudu. Ita ma Talata ta gudu, shi yasa na tsara waɗancan 'yan iskan su yi min maganin masifar da suka jawo min. Tunda nake ban taɓa ganin Nabila ta yi altinu ba sai yanzu ta dalilin wannan abin da ya faru. Wallahi ba ku isa ba." Haladu ya ce, "Kin ga Hajiya Hankatama, ki daina daga hankali kan wani abu. Idan ta yi ta gama za ta watsake, ai ba ita ke cin naman ba. Kawai ki ƙyale mu tafi, daga zuwa taimako zaki ce sai mun zauna miki dole ne?" Hankatama ta ce, "Wato kuna so in zauna ni kaɗai ta cinye ko? To ba ku isa ba." Sisi ya ce, "O ni na ga masifa da bala'i, haka kurum ina zaman zamana na ga masifa tabbijan." Haladu ya yi kan Hankatama da nufin ture ta ya gudu, da sauri ta angiza shi ciki ya faɗi kusa da Nabila, kan shi ta za ta turmushe, ya buga wani uban ihu da gudu ya miƙe ja ya rungume Sisi. Suka dinga kurma ihu. 'Yar London ta kalli Hankatama da ta yi baƙi-baƙi a bakin ƙofar hanyar fita. Hanya kawai take nema. Hankatama ta tara hanya, da yake irin matan nan ne masu muguwar kifa da ƙarfi, dabara ce ta faɗo wa 'yar London, ta ce, "To ai sai ki bani hanya an na neman maza majiya ƙarfi su ɗauke ta, akwai wani malami mai rikiya, sai mu je a kai ta gurinsa." Jin abin da ta ce ne yasa Hankatama cewa mu je tare. 'Yar London ta ji gabanta ya faɗi, dabara ta shirya mata, amma tana ganin har ta gane. Basarwa ta yi ta ce, "Mu je to." Hankatama ta kama hanyar fita, 'yar London ta bi bayanta. Haladu da Sisi suka biyo bayan su sadaf sadaf. Hankatama ta juyo ta buga musu tsawa, "Maza ku koma ciki, kada dan iskan nan ya biyo mu, rufe gate ɗin ma zan yi da kwado, shegu marasa aikin." Sisi ya dafa ƙirji a tsorace ya ce, "Hajiya, kiwa Allah ki ƙyale mu, mu tafi, ni wallahi lokacin soya doya ta yayi, ni ina da abin yi wallahi." Ta ce, "Duk za ku ci ubanku, ai kun shigo gida kun sanya min yarinya tana aljanu masu cin nama, wai ku yan bori ko? To za ku zauna da ita har in dawo." Haladu ya soma share zufa yana magiya. Hankatama ta yi musu banza ta yi gaba. 'Yar London ko burin ta kawai ta ganta ta fita daga gidan, ta san yadda za ta yi ta fece ba tare da Hankatama ta ankara ba. Sisi ne ya riƙe mayafin 'yar London yana karyar da murya ya ce, "Yaro London, kar mu yi haka da ke. Don Allah ki rarrashi wacce matar ta bari mu fita, wallahi ni ina da abin yi." 'Yar London ta ce, "Tunda dai yau ta ritsa da ku, sai ku yi haƙuri ku bar wa Allah, ni ma ta kaina nake." Mage murya Sisi yayi, Haladu ya kwaɗe masa ƙeya a fusace ce, "Idan za ka yi maganar ka ta maza ka yi, mu kwaci kanmu gurin waccan katuwar matar." Bayan su suka bi da gudu, Hankatama na ganin su ta sauran janyo 'yar London ta jefa ta waje, duk girman gate ɗin haka ta ja shi, ta sanya kwaɗo ƙato ta kulle shi. Sisi ya kurma ihu yana waiwayen bayan shi. Hankatama na juyowa ta ga wayan babu 'yar London a gurin masu gadin gidan da ke zaune kan abin zaman su a gefe suka ce, "Hajiya, lafiya dai? Tun ɗazu muka ga gidan ya rikice sai guje-guje ake." Hankatama ta ce, "Ina matar da muka fito tare da ita?" Ɗaya daga cikin sai ce, "Kalli cin." Hankatama na jiya ta hango 'yar London na falfala gudu, takalmi a hannu har ta sha kwana, baki sake ta juyo tana kallon su ta ce, "Wato ku ba ku da amfani ko kuna gani ta gudu ba ku yi min magana ba?" Suka ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, tun da muke ganin ana guje-guje shi yasa ba mu damu ba." Zagin su ta fara yi tana faɗan da gaya sun bar aiki a gidan, bari Alhaji ya dawo. Wuce su ta yi fakan fakan tana jiyo ihun su Haladu suna dukan gate ɗin, ko sauraron su bata yi ba. Kai tsaye gidan Asabe da Laliya ta nufa. Duk irin takaddamar da Aliya da Atana suke yi a kunnen Nasiru, shigowa ya kamar bai ji abin da suke cewa ba. Ya kalli Aliya ido jajir ce, "Ke dan durin uwarki, ba cewa ne yake tafi gida na sake ki ba, shine da yake ke din mai ya ce kika sake dawo min gida.
Aliya ta ce, Nasir, na faɗa maka fa, ko za ka sake ni sau miliyan, wallahi tallahi babu inda zani. Zama daram, gwara ma ka daina wahalar da kanka. A tuna ya kalla wurin saba ce ke a tuna ware. Daga nan zan yi rashin mutunci. Ganin kamar ba a cikin hayyacinsa yake bai sa a tuna ta ji tsoro. Ta ce, ko baka faɗa ba, dama yanzu zan fita. Kan ta yi a fusace, zaki fita ko zaki tsaya ki zage ni ne? A tana ta yi saurin nufar ƙofar tana faɗin, Aliya, zan dawo gobe, ki sauya wannan tunanin naki, idan ba haka ba zan baki mamaki. Aliya ta share ta tana kallon Nasiru da ya tsira mata jajayen idanuwansa. Matsuwa ya kusa da ita yana faɗin, me kike boyewa ne, barauniya? Aliya ta yi shiru tana janye jikinta. Fusgo ta yi ya buga da bango, ta miƙe da sauri tana ƙara damƙe jakar hannunta. Hanyar fita ta nufa, da gudu ya bi ta yana ƙoƙarin fusge jakar. Tana fusgewa, Allah ya bashi sa'a ya fusge ta, take abubuwan da ke ciki suka zube a ƙasa. Wani irin ihu ya kurma ganin yadda gwal yake sheƙi cikin rana. A gigice sun kuya yana tattare su. Aliya ta shammace shi ta doki gaban ta, faɗuwa ya a gurin, ta yi saurin kwashewa ta mayar jakarta. Fata ta yi ta bar Nasiru shema a gurin, tana ƙoƙarin karya kwana ne suka yi kicibis da mai kamar sabuwar mahaukaciya. Alhaji Badamasi na barin gidan Hajara kai tsaye gidan Luba ya nufa, yana cike da nishadi ya kira ta a waya lokacin suna tare da Ashanti sun gama tsotse-tsotsen su. Luba ta ce, kin ci wahalalle, wai gashi nan kan hanya. Ashanti tana kwance kan gado ta ce, tsohon banza kai, sai ki tashi ya tarbe shi sosai, kin san na ce miki ina buƙatar kuɗi a gurin ki ko? Luba ta ce, kar ki damu baby na, in dai kuɗi ne baki da matsalar su. Ashanti ta miƙe tana faɗin, bari in yi wanka kafin ya shigo. Luba ta ce, to bari na shigo mu yi tare, ni wallahi ban so ya dawo gidana yau ba domin ban gaji da ke ba. Ashanti ta rungume ta suka shiga toilet ɗin tare. Suna zaune a falo yayi sallama yi shigo. Luba ta je ta rungume shi tana yi masa kiss ta ko ina, washe bakinsa kawai yake, yana son irin wannan soyayyar da Luba take masa. Abinda Hajara bata iya ba kenan. Ya ɗauke ta cak, yana isa tsakiyar falon ya ga Ashanti hakimci akan kujera. Sigina yi mata yana karkada mata harshen sa cikin sigar bariki. Dariya kawai ta yi tana girgiza kai. Cikin zuciyarta ta ce, dan asara kai, dube shi kamar wani jarumi, minti 5 ya kawo namijin hoti ho kenan. Dariya take masa a zuciyarta. Alhaji Badamasi ko yana aje Liba kan gado ya cire babbar rigar sa ya jefar ta zugen wandon sa ya zare. Liba da ganin haka ta sabule eloluwar rigar ta nonuwan da suka bayyana, buɗe masa kafafuwan da ta yi sosai. Shi kuma ya hau kanta yana wasu irin sambatu kamar mahaukaci. Minti 5 yayi ya kawo ko a jikin Liba da tana da mai ɗebe mata kewa. Miƙewa ta yi kallon yadda yake shami shami yana so ya yi bacci, ta ce, Alhaji, ka bani makullin motar ka, za mu fita da Ashinta kuma muna buƙatar kuɗi. Yana magagin bacci ce, ki ɗauki ki ɗin cikin aljihuna, sannan ki buɗe durowar jikin madubi ki ɗibi kuɗin da za su ishe ki. Cikin jin daɗi Liba ta yi yadda ya ce ɗin, kuɗi ta ɗiba da bata san iya adadinsa ba. Ta fita daga ɗakin. Ashinta na ganin ta da kuɗi dami ɗaure da ƙyaure ta fasa ihu, rungume ta yi suka shiga ɗakin ta suna murna yau za su yi fataka da kuɗi sosai. Hajara na zaune tsakar gida ta yi tagumi hannu bibbi tana tunanin yanayin rayuwa. Cikin wannan yanayin sai da ya shigo gidan. Da sauri ya karaso kusa da ita yana faɗin, Umma, kin ga anta amarya ta bani ko? Hajara ta ce, har ka gama mata aikin ne? Girgiza kansa ya ce, zan koma yanzu in kai mata markaɗe. Shikenan. Shahida ta matso kusa da shi tana ƙoƙarin ya garbare da Hajara ta karɓa ta gutsurar mata ta ce, je ka ɗauko kofi na tsiyaya mata shayin. Da sauri ya je ya ɗauko ya kawo ta tsiyaya mata. Shahida ta kama cin biredi hannu baka hannu ƙwarya, kallon ta ta yi ta ji zuciyarta ta tsinke, tana tausaya masa halin rayuwar da suka ciki. Sai har ya kai biredin bakin sa ya cire yana kallon mahaifiyar ta ce, Umma, ke ma ki kurbi shayin kinji. Girgiza kanta ta yi ta ce, kai dai ka shanye, ka yi maza ka je ka karasa mata aikin ta sallame ka da wuri. Ajiye kofin shayin yayi ce, Umma, in dai ba za ki sha ba to ni ma ba zan sha ba. Cike da tausayin yaron ta ce, ka shanye, kaga ba zai ishe mu ba, idan ka karɓa sallamar ka sai mu siyi shinkafa tunda ina da mai sai mu ci. Kin shaye sun koyar da kansa yana jin tausayin mahaifiyar tashi. Ita kuma ganin ya iya shaye sanya ta ce, ba ni in sha kaɗan shikenan ku. Mika mata kofin yayi ta gutsuri biredin ta kurɓi shayin sau biyu. Mika masa tai tana faɗin, gashi nan na sha, sai ka yi maza ka shanye ka koma. Cikin sauri ya shanye shayin ya koma gidan uwar ɗakin nasa Anta Amarya. Anta Amarya na shiga gidan kai tsaye inda ta aje wayar ta nufa, da mamaki take kallon kujerar babu waya, sai ta ji tunanin ko lokacin da ta shiga ɗaki ta shiga da ita. Duk inda ta san za ta aje wayar ta duba bata ganta ba, gabanta na faɗuwa ta fita waje kamar mahaukaciya. Ta shiga gidan Ummi tana faɗin, Ummi, kin ga abin mamaki, wai shigowa ta nan har an shiga an ɗauke min wayata. Ummi da ke gyaran kayan miya ta ce, haba dai, ki dai ƙara duba, wataƙila kin aje ta wani wurin. Wani irin na aje ta a wani wurin? Wallahi tallahi ɗauke wayar aka yi. Ummi ta miƙe tsaye cike da mamaki ta ce, lokacin da zaki shigo gidan nan da mutane a waje kuma, yoni ina zan gane tunda ba tsayawa kallon su nake ba, kai na a ƙasa na shigo gidanki. Ummi ta zari hijab ɗinta da ke rataye kan igiya ta ce, mu je in taya ki dubawa. Fita suka yi, Umma ta bar gidan a buɗe, da alama dai haka ɗabi'ar su take ta barin gida a buɗe. Neman duniya ba su ga wayar ba. Anta Amarya ta riƙe ƙugu tana mamakin al'amarin.
Kamar an ce mata ta kalli TV stand, ta ga babu kuɗin da ta aje. A firgice ta nufi gurin tana dubawa. Shikenan, shikenan, abin da take faɗa kenan. Tana yi tana dube dube. Ummi ta ce, "Wai mene?" Dagowa ta yi, murya tana rawa ta ce, "An ɗauke min har da kuɗin cefane na." Ummi ta ce, "Wani irin cefane kuma bayan kina da kayan miya?" Murya na rawa ta ce, "Kin manta jiya na ce miki zan yi miya ta kwana 2? Idan ya bani kuɗin cefane na na yau dai sai in zuba adashi da shi na kwana 2 da shi." Ummi ta ce, "Na manta wallahi. Wai bari in tambaye ki, kafin ki fito baki bako ba?" "Wallahi Ummi, babu wanda ya shigo gidan nan sai shi ma kuma bai daɗe ba ya tafi gida. Shine nake cewa da ke zai kai min markaɗe." Ummi ta yi shiru tana tunani, ta ce, "Ni fa na fara zargin yaron nan wallahi." Mamaki anta amarya ta ce, "Wani yaro kenan?" "Sai ya mana, wallahi zai iya sace miki wayar ki da kuɗin cefanen ki." Anta amarya ta yi shiru tana tunani, ta ce, "Anya ko ni dai bana zargin sa gaskiya, mun jima tare da shi, wallahi idan ba ɗaukar abu na yi na bashi ba baya ɗaukar mu." Ummi ta ce, "Lallai ne, wato ke har yanzu baki san halin ɗan adam ba. Tsau zai iya sace miki yaron da suke fama da talauci, rashin abinci, meye ba zai yi ba?" Anta amarya ta yi shiru tana tunanin maganar Ummu, ta ce, "Kuma fa hakan za ta iya kasancewa." Ummi ta ce, "Ki bari ya dawo sai mun yi masa ta shege munafiki, idan shine ma ya ɗauke miki waya zai faɗa tsorata shi zami." Kafin anta amarya ta ce wani abu suka ji sallamar Sayyid. A tare suka fito suka fara bin da kallo. Kicin yana fara kofin shayin da ta bashi a hannunsa yana faɗin, "Anti, gashi mun shanye, umman mu ta ce ta gode." Ummi ta karaso kusa da shi tana faɗin, "Rufe mana baki munafiki kawai, kai ne ka ɗauke waya da 1000 ko?" A tsorace ya ce, "Ba ni ba ne anti Ummi." Zare masa ido ta yi ta ce, "Wallahi ko ka je ka ɗauko mata waya inda ka ɓoye, ko kuma yanzu mu kulle gidan nan mu yi maka mungun duka sai mun kusa kashe ka." Sai da ya kalli anta amarya bakin su na rawa ya ce, "Anti, kin san halina, ba na ɗaukar abin da ba na ba, wallahi ban ɗauki wayar ki ba." Anta amarya ta ce, "To idan ba kai ne ka ɗauka ba, waye ya ɗaukar min waya da kuɗin cefane? Idan na ijiye waya akan kujera, to waye san inda nake ijiye kuɗin cefane na? Kai ka sani, domin wani lokacin ina barin ka ka shigar min falo ka yi kallo. Ashe kana kallon duk abin da nake yi ko?" Sai ya ce, "Anti, wallahi ba haka ba ne, ki yarda ban ɗaukar miki waya ba." A fusace ta ce, "Rufe ban baki algungumi kai, mu je ka ban uwar taka, idan ma ita ta ka ba wa wayar ajiyar sai ta fito da ita, don asirin ku ya toni." Iyar suka ta sa suka fita daga gidan anta amarya ta kulle ƙofar. Ummi ko ta manta bata kulle ba, gashi ta bar kayan aikin girkin ta, uwa uba kuma diyar ta yar wata 4 tana bacci kan kujera. Tun daga nesa suka hango a gula tsakiyar su Musubahu, sai kilkila dariya yake da alama.
Sai kilkila dariya yake da alama hirar da suke tana sanya shi nishaɗi. A zuciyar Amina ta durfafi gurin lariya ta rufa mata baya. Awwalu na hango Amina ya sha kunu yana ɗauke kansa don makar ta gan shi. Rabi'u ya zungure shi na faɗan, kai na zo ya raga Amina nan fata kusa isowa. Rabu da sha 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 malam, ya faɗa yana kawai da fuskarsa. Amina na isa majalisar kai tsaye inda yake ta je ta tsaya haɗe da riƙe ƙugunta tana wata irin girgiza ta rashin mutunci. Ta ce, "Awalu, yau ko ni ko kai, wato ka ci kuɗin mutane kana ganin kamar ka ci banza, ka je ka siya wa bazawarar ka waya. Ka bar mu da yunwa kwana da kwanaki babu abinci, kai kana nan kana shan shayi da biredi har da kwai. To wallahi tallahi daga yau na bar zama da kai sai ka sake ni." Yarinyar da take bayan ta kwance ta dire ta a kasan gurin ta ce, "Ga 'ya'yanka nan, babu inda zan matsa daga gurin nan sai ka rubuta min takardar saki ko kuma in miƙa ka hukuma." Awal ya miƙe a zafa fa zai mare ta, ta kauce da sauri ta ce, "Wallahi baka isa ka dake ni ba in ƙyale ka, banza ɗan iska lusari." Musubahu ya ce, "Ke Amina, kina da hankali ko?" Katse shi ta yi azaba fa ta ce, "Rufe mun baki bakin munafiki kai, duk abin da yake yi ba ku ne kuke zuga shi ba, shine yanzu zaka yi min wata banzar magana." Awwal jikinsa ya sanyi da hukuncin da Amina ta ɗauka, Hassan za ta iya tafiya ta bar masa 'ya'yansa. Shi kuma a halin yanzu ba shi da wanda zai kai wa, babu uwa babu uba, 'yan uwansa kuma ba sa shiri, yana ganin har gaginsa babu inda zai kai shi. Kwantar da murya ya ce, "Amina, ki koma gida, ga hannun zuwa, dama yanzu nake tunanin zuwa gidan, na san babu abin da na bai karasa ba ta katse shi a hasal ta ce, "Saurare ni da kyau, na fito daga wannan matsiyacin gidan naka har abada sai ka sake dan kutumar ubanka." Duka 'yan majalisar suka zaro ido jin irin zagin da Amina ta kurmawa Awwalu. Kunyar duniya ta ishe shi, ta maza yayi kanta a fusaci, ai kuwa sai ta buga tsalle ta ci kwallarsa kamar yadda ta saba, ta ci gaba da surfa masa ashar sai ka ce ba mugwajiya. Kafin ka ce kwabo gurin ya cika da yara da manya, Amina sai rushin mutunci take. Awwalu ya kasa taɓuka komai. Rabi'u ne ya ce, "Wallahi Alwali, yau na ƙara tabbatar da cewa kai lusarin namiji ne. Kamar wannan matar ta ci kwallar ka, ka kasa sakin ta, ka zama solo biyo namijin hoji ho."
Amina ta ce, "Kai ɗan durin uwarka, ka sake ni mana, shegu munafukan Allah ta'ala. Duk sai Allah ya yi maganin ku." Simi simi Rabi'u ya koma ya zauna, ya ɗauka barazanarsa za ta sa Amina ta ji tsoro, sai ya ga ba haka ba. Najib da Nawara sai kuka suke suna bin iyayen nasu suna riƙewa. Amina ta tura su tana faɗin, "Ku sake ni shegu iyayen Allah, ba na mai za a yi da haɗa zuriya da matsiyacin ubanku." Jin cin mutuncin da Amina take yi yayi yawa ya sa a wadda zai rage ƙarfin sa ya ture ta ta faɗa ƙasa. A guje ta yi kansa ya ƙara hankata ta ta faɗi. Da sauri ya shiga shagon Musubahu ya ciyo wayar da ke caza rediyon shi riske ta ya biyo ta biyo shi shagon kamar mahaukaci. Aiko ya tura ta cike sanya sakata ya fara jibgar ta yana faɗin, "Wai ke mara kunya ko ni zaki tozarta cikin abokaina? To yau sai na ga wanda yake takama da shi." Dukan ta yake tana kurma ihu. Lariya ta zo ƙofar shagon tana buga haɗe da faɗin, "Awwal, idan ka kashe ta wallahi ba za mu yarda ba, sai mun ɗauki fansa." Cikin su Musubahu ko babu wanda ya je da nufin ƙwatar Amina. Dariya ma suke suna faɗin abin da Awwal ya shine daidai. Sai da yi mata lilis sannan ya buɗe ƙofar ya hankaɗo ta waje. Jikinta duk shatin duka, wani gurin ma ya fashe, fuskar ta yi rudu-rudu. Lariya ta kama ta ta miƙe tsaye tana faɗin, "Rabu da matsiyacin, mu je gurin da za a ƙwatar miki haƙƙinki, ai duk iskancin sa bai fi ƙarfin hukuma ba." Awwal ya ce, "Ku je duk inda za ku je, ina zaman jiran kuma saki bayan sunan niyya ba, sai kin gama rainon ƴaƴana sannan zan sake ki, shegiya yar iska kawai." Amina dai ta kasa magana saboda ta daku a hannun Awwal. Haka Lariya ta ja ta suka nufi bakin titi domin samun abin hawa. Hizba suka nufa. Zama yayi yana huce masa bahu ya ce, "Yanzu ka cika namiji wallahi, ka burge yadda ka zana shegiya yar iska kai, ko ta ɗauka kana amfanuwa da ita ne za ta yi wa mutane ɗanyen kai. Gaskiya ka burge ni na zuira." Awwal ya ji kanshi ya ƙara girma jin abin da Musubahu ya ce. Haka dai suka dinga zuga shi, shi kuma yana jin daɗi. Zuwa ya siyo wa yaransa aure ya zaunar da su suna ci suna kuka. Faruk kwata-kwata baya cikin natsuwarsa, salon soyayyar da Ladi take masa yasa ya manta ina yake. Kiss ɗin juna suke sosai, Ladi na shafa kwantacciyar sumarsa tana ƙara goga masa nonuwanta a ƙirjinsa da yake cike da gargasa. Shi kuma yana ta faman tsotsar harshenta kamar wanda ya samu alawa. Cikin wani irin salo ta zura hannunta saman gajeren wandonsa ta shafa jijiyar shi da ta miƙe ta kawo mata damƙa. Suka sauke ajiyar zuciya tare, limsassun idon sai buɗe ya zuba su fuskar Ladi da ke facing ɗinsa. Idanuwansa a lamshe yake, tana ta faman mulmula masa gabansa. A gegece ita kuɗe da ta faɗi wurin, ya miƙe da sauri yana mai da wandonsa. Ladi ta miƙe tsaye tana kallon sa da idanuwanta da suka yi maci-maci sun yi wani jajir kansu. Kan sai ta yi a haukace, ƙirjinta ya tsira wa ido, nonuwanta suna matuƙar gigita shi. Ganin tana ƙoƙarin sake rungume shi ne yasa ya buga mata tsawa wacce ta yi daidai da jin maganar Hafsa da suka yi ta nufi kicin ɗin. Tana faɗin, "Hubbi, ya ji shiru ne, ina ruwan zafin?" Da sauri ya buɗe ƙofar store ya ingiza ta ciki ya kulle. Hafsa ta shigo kicin ɗin, babu abin da ya fi ɗaukar mata hankali ganin yadda gaban shi ya miƙe. Sandarsa a cikin wando, gaban ta ya faɗi. Take ta fara tunanin ina Ladi take. Ta san bata yi mata sallama ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.